Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 10. Tsaye yana ƙarewa ɗakin kallo, komai a watse kamar yadda ya fita ya bar shi. Dama yana fita ta shirya ta fita, bata tsaya gyaran komai ba, gashi kuma bai tarar da ita ba. Ajiya zuciya ya sauke. Rafi'a, Allah ya shirya ki. Ya furta cikin yanayin da ke nuna alamar bai ji daɗin da ya sami gidan a haka ba. Babu abin da ya fi bakanta masa rai ma kamar tarar da ita da bai yi a gidan ba. Ko da yake halinta ne, ko da ba zuwa unguwa ba, takan fita makota ta je can tana ta hira ko ta riƙa musu aiki, alhalin ga nata aikin nan a gida ta bari. Sai dai shi ya kasa sabawa da wannan halin. Domin duk mai mata ba zai so ya shigo gida ya tarar matarsa ba ta gidan ba, in ba da wani dalili ba. Babu irin faɗan da bai mata ba, amma bata canza ba, har dai ya gaji ya sa mata ido. Gadon ya fara gyarawa, sannan ya kwashe kayan da ta bari ya aje su a guri ɗaya. Ya gyara shimfiɗar Sultan, ya ɗauko tsintsiya ya share ɗakin har zuwa falo. Sannan ya zauna akan kujera ya ɗaga kansa sama yana tunanin halin damuwa da ya samu mahaifiyarsa a ciki. Kusan kullum uwar tasa ba ta rabuwa da damuwa, domin idan babu na abinci, akwai na rashin lafiyarta. Sai dai a yanzu ta fi shiga damuwa fiye da koyaushe. A da tunanin yadda za su samu abin da za su saka bakinsu ne, ko kuma na maganinta. Saɓanin yanzu da tunanin yadda za ta aurar da ‘yarta, wadda ƙanwace a gurin Faruk ɗin ne ya hana ta sakat. Ba mahaifiyarsa kaɗai ba, idan aka fasa auren nan, shi kansa zai shiga damuwa, balle kuma ita ƙanwar tasa. Domin mijin ya ce ya gaji da ɗaga auren da ake ta yi. Su kuma ba su da wani abin aurar da ita a yanzu. Sadakin da suka karɓa da daɗewa mama ta sa shi a cikin kasuwancin da take da zimmar za ta ɗan juya ko za ta samu riba. Sai gashi ba wan ba ƙanin, wato ba uwa balle kuma riba. Dama sana'ar talaka sai Allah, balle kuma irin nata, sana'ar da ake ci a ciki. Bayan matsalar ƙanwarsa ga matsalar kuɗin haya da ke jiransa sati mai zuwa. Gashi ba shi da mafitar kuɗi a halin yanzu. Dan aikin da yake ta applying shi ma shiru kamar wanda ya zagi gwamnati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta yana dafe kansa. Allah ka kawo min sauƙi. Allah ka yi min mafita. Ya faɗa yana miƙewa tsaye, ganin har 10 ta kusa matar tasa bata dawo ba. Duk yawon ta bata wuce 9 na dare, sai dai idan biki ake ko kuma wani abin ake sa ta ta yi dare. Ko da kuma ƙota ta shiga bata wuce 9. Ina tunanin tafiya Nijar ɗin nan zai fi min. Gara na je gurin gina zinarin nan. Sai dai shi ma ai dole sai ka samu kuɗi. Samun wanda zai baka rance kuma a yanzu aiki ne. Ya nufi ƙofa yana sake-sakensa da tunanin inda zai samu mafita. Babu waya a hannunsa balle ya kira ya tambayi inda take, domin ya ba da wayar jingina tun shekaran jiya, ya karɓo musu abinci. Hakan ya sa ya fara nufar gidan su maman Amira, maƙociyarsu, domin Baturiya ta fi zuwa can ta wuni saboda suna da rufin asiri daidai gwargwado. Ba shi ba, ko mutanen unguwar sun shaidi Baturiya da son shigewa masu kuɗi. Idan kaga tana shiri sosai da mutum, to mai rufin asiri ne. Cikin almajiran da ke zama a bakin ƙofar gidan ya kira ɗaya ya aike shi cikin gidan, ya ce ya kira masa Rafi'a. Almajirin na shiga ya fito ɗauke da Sultan da ke bacci ya miƙa a Faruk. An ce wai bata nan. Wai tun ɗazu ta shigo ta bar Sultan ta ce za ta je kasuwa bata dawo ba, kuma ta kira wayarta a kashe. Cikin fargaba Faruk ya karɓi ɗansa, ya juya yana ma almajirin godiya ya koma gida. Kwantar da shi yayi, ya fito waje ya tafi gurin mai shagon da ya ba da jinginar wayarsa. Aminatu. Sai yamma Lis ta farka, tare da farka daga sumar da ta yi sakamakon ruwan da suka zuba mata, ga kuma zafin rana da ke dukanta. Kana kallon ƙwayar idonta zaka karanci gajiya da wahala da ke tattare da ita. Gaba ɗaya jinta take kamar babu mararta zuwa ƙasan cinyoyinta, ko motsa su ta kasa yi. Haƙwaranta kuwa sun datse gam kamar dama a haɗa aka halicce su. A kwance take, amma jiri sai ɗibar ta yake. Tana ganin hadarin da ke haɗuwa yana juyawa. Ba ita kaɗai ce a cikin wannan halin ba, sai dai wasu sun fita juriya, domin su suna da aure, wasu kuma sun yi har sun fara warkewa. Kamar jira suke ta farka sai wani ja hannunta, yayin da sauran jikinta yake ƙasa zuwa turken da suke ɗaure matan. A ƙafa suka ɗaure ta kamar sauran matan, sai dai har lokacin kwance take ta lumshe ido, tana sauraron yadda numfashinta ke fita a hankali. Babu tunanin komai a kanta, tana son ta yi tunanin amma ta kasa, tana so ta yi kuka, ta kasa. Sai a yanzu ta gane ashe kuka ma wani babban gata ne, yin tunani ma wata baiwa ce, don yau ta rasa ta ina ma za ta fara tunanin, balle ya gayyato mata kukan. Sama-sama take jin kafar tana mata zugi, saboda tafiyar da ta sha da kuma ƙayoyin da suka taka. Ba ita kaɗai ba, kusan kowa ma yana fama da ciwon ƙafafuwan. Wasunsu sun taka ƙusa, wasu ƙaya, sai dai ba sa jin zafi a lokacin sai yanzu. Wasu kuma ɗaurin da aka yi musu nesa suke musu ciwo.
Domin ba da wasa suke ɗaure mutum ba. Kamar ɗazu da safe, haka aka biyo su ana ba su abinci a hannu cokali biyu, wasu kuma uku. Kowa aka zuba sai ya sauri ya cinye saboda yunwa ta ci su har ta galabaitar da su. Dama idan suka ci cokali biyu ko uku da rana, ba za su sake ci ba sai kuma dare, wani lokacin ma ci ɗaya suke a rana. Komai tsananin zafin rana ko sanyi ko ruwa, ba a ba su abin rufa ko gurin fakewa. Sai dai sanyi ya ƙare a kansu, haka ma idan ruwan ne, sai dai a ruwan ya gama jiƙa musu kaya kuma kayan su bushe a jikinsu. Idan rashin lafiya ya same su sai dai su mutu, domin babu zancen ba su magani balle a kai su asibiti. Don Allah ku kwance mimi sallah, magariba ta yi. Ɗaya daga cikin mutanen da ke ɗaure ya faɗa. Kusan wannan shine karo na barkatai da yake roƙonsa su bar shi ya sallah. Sai wasu ƙananan samari suka nufo inda yake, suka kwance shi suka ware shi gefe, suka saka bulala mai kyau suna dukan shi. Wato kai shege ko? Baka daddara ba. Duka suka masa ba na wasa ba, dama jikinsa da sauran bulala da suka masa ɗazu, saboda ya ce su bar shi ya sallah. A kullum sai ya yi magana kuma a kullum sai sun masa duka. A yanzu haka da nake rubutun nan, mutumin da yake cewa su bar shi ya sallah ya mutu, wallahi sun kashe shi don maƙocina ne. Sannan suka aiko abokinsa wanda aka kama su tare ya faɗa wa iyalin shi bayan an biya kuɗin fansan karɓo shi. Bayan sun gama dukan shi suka maida shi gurin da yake suka sake ɗaure shi yana ta kuka. Ga wahalar yunwa, ga na dukan ɗazu da na jiya, ga shi yanzu kuma sun ƙara masa da wani. Ana gama sallar magariba ruwa ya fara saukowa. Ta yanayin garin suke iya gane magariba ko azahar da la'asar, domin babu masallaci balle su ji kiran sallah, balle kuma agogo. Yan bindigar ne suke gudu suna ta neman gurin fakewa. Mutanen da aka kama kuma suna ɗaure aka fara ruwan kamar da bakin ƙwarya yana sauka a kansu. Iyakar abin da suke shine kawai su dukar da fuskar su ƙasa saboda ruwan kada ya taɓa fuskar su. Wasu kuma su saka hannu su kare fuskar tasu. Sai dai hakan bai hana ruwan ya jiƙa su ba. A cikin mutanen da ruwan sama ya jiƙa har da Aminatu, wadda ke kwance a galabaice kamar sauran matan da ba su da kuzarin yin komai. Abincin da aka bata ma bata karɓa ba, komai ganinsa take kamar ba shi ba. Har yanzu bata yadda mutanen nan da suka kashe mata uwaye da 'yan uwa, suka kawo ta daji suka keta haddinta 'yan adam ne ba, masu zuciya da jini a jikinsu. Ta kasa yadda a duniyar da ta sani take. Gani take kamar ɗaukar ta aka aka jefa ta a wata duniyar ta daban mai cike da azzalumai kuma marasa tausayi da tsoron Allah. Haka suka kwana a cikin sanyi, cikin taɓan ruwan har safe. Sam ita ko yunwa ma ba ta ji. Saura da suka daɗe nan kuma suna ta fama da yunwa, domin sun saba da gurin, ya zame musu kamar gida. Wasu sun yi wata 3, wasu 2, wasu har 5 ma. Safiyar Litinin, ƙarfe 9:21 na safe. I wonder what is wrong with our country. Kashe mutane ya zama kamar abinci? Cewar Kabir yana kallon hotunan da aka turo na harin da aka kai garin sa Aminatu. Abin ya ƙazanta kuma ya yi muni sosai, musamman harin nan na biyu ya fi na farkon ma. Domin a yanzu an bar garin ba kowa. Tun a lokacin da abin ya faru suka kashe na kashewa suka tafi da wasu. Sauran da suka yi rai kuma suka gudu zuwa wasu garuruwan gudun hijira. Talba ya kalle shi yana ƙoƙarin gyara agogon hannunsa. Ba al'adarsa ba ce yin karin kumallo a ɓangaren a kwanakin aiki, sai dai ranakun ƙarshen mako. Idan har zai karya, to sai dai ya karya a ɓangarensa, ya sha ti ko kuma ya tafi ofis ɗinsa ya karya. Sai dai ya zame masa al'ada shigowa ya gaisa da momi kafin ya tafi aiki. Sanadin hakan suka saba da baba. Idan ya shigo tana masa kirari, ko da ba zai amsa ba, zai mata murmushi ya gaishe ta sannan ya fita. Yau sai ya ji daban, dan ya saba idan ya shigo zai tara ita take shirya abin karyawa, sai dai idan wuki a nemo mi take taya ta su haɗa komai tare. Waya ake so talaka yi ne? Su fa suke noma, yanzu kuma an hana su noman, waɗanda suka noma kuma an ƙone, sannan a kashe su, a ɗauke matansu. Kai jama'a, wannan abu ya yi yawa, nan gaba abinci ma sai ya yi wahala. Momi ta kalle shi tana ƙoƙarin ajiye flax ɗin ruwan zafi a dining. Shi yasa ai ga sanan sun bi sun cika mana gari da bara kamar za su kwata da ƙarfi. Haba, ai dole momi. Ki duba fa yadda mutanen ƙauye ke alfahari da noma, amma su bar komai nasu su da inda ba su da kowa suna bara? Abin tausayi ne wallahi. Su ne ai suka nema tunda suka fara kashe fulanin. A'a, wannan ba hujja ba ce momi, idan ma har da gaske ne. Taɓe baki dai ta ci gaba da abin da take. Har suka ci suka suɗe Talba bai ce musu komai ba. Dama shi ba komai yake sa baki ba, ko da kuwa abin ya dame shi. Momi zan tafi aiki. Yau da wuri? Ya ɗaga mata kai. Allah ya tsare. Amin. Ya amsa. Sannan ya fito daga ɓangaren yana wani irin ƙamshin turare mai jan hankalin 'yan mata da saukar da nutsuwa ga mai shakarsa. Kai tsaye ɓangaren daɗi ya nufa, sai da ya ƙwanƙwasa sannan ya tura ƙofar, sai ya ji ta a rufe, da haka ya danna ƙararrawa, sannan ya ja ya tsaya. Bayan kamar mintuna aka buɗe masa ƙofar, Sai da suka gaisa da Amal da ta buɗe masa ƙofar sannan ya ƙarasa ciki gurin Dadi, domin labarin harin da aka kai ya karaɗe ƙofofin sada zumunta, musamman ma Facebook. Wa alaikum salam. Dadi ya ɗago yana amsa masa sallamarsa. Talba ya zauna kusa da shi yana karanta ɓacin ran da ke bayyana a fuskarsa. Talba ya miƙa Dadi wayar bayan ya gama dubawa. Dadi, ku da ke kusa da gwamnati ya kamata ku riƙa faɗa masa halin da ake ciki. Mutanen nan suna cikin bala'i. Kamar ni ne, kana zaune kana rayuwarka sai lokaci guda a zo a kore ka a gidanka, a kashe 'ya'yanka kuma a keta haddin matanka. Wallahi tausayi suke bani matuƙa. Cewar Talba cikin wani irin ɓacin rai da jin zafin abin da yake faruwa. Dadi ya murmushi yana gyara zamansa. Ma'az kenan. Wa ya faɗa maka gwamnati bata san da halin da ake ciki ba? Sun san komai. Wannan matsalar tsaro tana kawo kuɗi sosai, fiye da yadda kake tunani. Duk jihar da ke fama da matsalar tsaro, kuɗin da ake ware mata daban ne. Idan har aka magance matsalar, to abincin wasu zai tsaya ne. Kuma duk jihar da kaga suna fama da matsalar tsaro, to suna da ci gaban da ake buƙata. Amma Dadi, ba sa tsoron haƙƙin rai? Wannan kuma ai sai a lahira. Allah dai ya kyauta. Amma matsalar tsaro a yanzu abu ne mai wahalar magancewa, domin an fi samun kuɗi ta gurin, tun daga manyan har ƙanana. Namu dai addu'a ne da kuma taimaka musu da abin da Allah ya ba mu. A hankali Talba ya busar da iskar bakinsa, ya kalli Amal da ta doso inda suke sanye da yunifom ɗinta na makaranta. Na yi magana da PA, zai yi list ɗin abubuwan da za a siya sai a kai musu. Masha Allah, hakan na da kyau. Wa za a kai wa? Baba? Amal ta tambaya tana aje kular abinci. Daga Dadi har Talba kallonta suka yi. Ta san ba maganar baba ake ba, kawai ta ɗauko magana ne saboda tana son faɗa Dadi abin da ya faru ne. Domin ita ce ‘yar gulmar gidan, komai aka yi a bakinta za a ji. Wace baba kuma? ‘Yan gudun hijira ake magana. Au, na ɗauka baba za a kaiwa. Allah ya sa dai ta ji sauƙi. Me ya same ta? Dadi ya tambaya. A nan Amal ta zauna a gefensa ta labarta masa irin abin da ta faɗa a Talba. Ta yaya dakto za ta yanke wannan hukuncin ba tare da sani na ba? Je ki kira min ita. Dadi ya faɗa rai a ɓace, sai ta miƙe tsaye gabanta na faɗuwa. Ya sai ka ce kai ne ka faɗa ka ji. Talba ya murmushi, ita ma murmushin ta ta fice. Bayan ta wuce Dadi ya kalli Talba. Ka san da maganan ne? Talba ya yi shiru ba tare da ya amsa Dadi da e ko a'a ba, wanda hakan ya tabbatarwa da Dadi cewar ya sani kenan. Domin idan bai sani ba kai tsaye zai faɗi cewar bai sani ba. Dadi bai sake cewa komai ba sai da Momi ta shigo ɗauke da wasu manyan kulolin abinci ta ajiye a gabansa. Sai da Momi ta kalli Talba sannan ta kalli Dadi tana karanta yanayinsu. Lafiya dai injiniya? Dadi ya kalle ta irin duba da ke fassara mata ɓacin ransa. Baba ta faɗo, har kun kai ta asibiti, amma biki sanar da ni ba. Dagowa Momi ta yi ta kalli Talba da kansa ke ƙasa. Ina ganin kamar ƙaramin abu, ƙaramin abu. Da gaske? Amina, kin san abin da kike faɗa kuwa? Mutum ya faɗo daga sama zuwa ƙasa, ki kira shi da ƙaramin abu? Idan har ƙaramin abu ne ‘ya'yanta za su zo su ɗauke ta su tafi da ita? Ko da ma ƙaramin ciwo ne, tunda har a nan ta samu matsala ai ya kamata ki sanar da ni. Kuma bai kamata a bar ‘ya'yanta su tafi da ita ba. A nan ya kamata a ɗauki nauyin komai nata. Shekara 2 tana aiki tare da mu? Ranka ya daɗe, ba wani ciwo ne fa sosai ba. Kuma na kai ta asibiti sun bata magani. Sai ta kira ‘ya'yanta ta ce su zo su tafi da ita. Babu yadda ban yi ba amma suka ƙi yarda. Kuma ina da niyyar faɗa maka an jima da daddare idan ka nutsu. Yanzu idan wata ce a cikin ‘ya'yanki ta faɗo zaki mata haka ne? Balle tsohuwa? Wani lokacin kina abu kamar damuwar wani ba damuwarki ba ce. Allah ya huci zuciyarka injiniya, amma bai kamata damuwar wani ta dame mu ba. Mu ma yanzu idan muka shiga cikin wata matsalar babu wanda zai damu da halin da muke ciki. Ok, ya yi kyau. Daga yau ba zan sake biyan ma'aikatanki ba. In dai zan ɗauki mai aiki ne ta taya yaranki aiki to ba zan sake ba. Idan har damuwar wani bai kamata ya dame mu ba, to kada ki sake gabatar min da matsalar wasu ‘yan uwanki, balle ƙawayenki. Yana kaiwa na ya miƙe tsaye a fusace ni hanyar ɗakinsa. Momi ta rantsa ido ta buɗe, ta kalli Talba da shi ma kallonta yake domin ya san shi za ta ɗora laifi. Ƙaramin abu ma? Ƙaramin abu sai ka tasa mahaifinka a gaba kana tsegunta masa? Talba, wace irin rayuwa ce wannan? Mun yi faɗa, hankalinka ya kwanta, kuma zai fita bai karya ba. Ina tunanin haka kake so aiko? Kaina ya fara kwancewa da lamarinka. Shi dai uffan bai ce mata ba, har ta yi ta gama ta miƙe tsaye ta fice. Shi ma ya miƙe tsaye ciro wayarsa da ke ringin. Ali, ya faɗa bayan ya danna picking. Talba, ka fita ofis ne? No, ya akai? No, ina son magana da kai ne. Na ɗauka kana ofis na biyu. A'a, yanzu zan je. Yau da wuri zaka je aiki kenan? Eh, muna da patient da aka kawo mana ne. Ka san sojoji sun samu ƙwato wasu daga cikin waɗanda 'yan bindigan nan suka tafi da su. Akwai waɗanda suka samu rauni sosai, an kawo mana su. Eh, na ji an kai hari, abun babu daɗi wallahi. Sosai.
An kawo waɗansu shekaran jiya waɗanda suka harba. Abin ya ƙazanta. Allah ya kyauta. Za mu yi magana an jima. Ya sauke wayar sannan ya nufi ƙofar fita yana kiran Jihad. Aminatu. Labarin harin da aka kai karaɗe ko ina a Najeriya, gidajen jaridu da kuma kafofin sada zumunta. Hakan yasa aka turo jirgin sojoji daga jihar Legas har Zamfara. Washe gari aka bi su da ɗanyen dankalin Hausa a hannu, duk wanda aka gutsura masa ya sauri ya cinye. Bayan sun gama ci kuma sai aka bi su da duka, musamman waɗanda aka yi maganar kuɗi da 'yan uwansu ba su kawo ba, sun fi dukansu fiye da kowa. Duk abin da ake, Aminatu na kwance ba ta iya komai, har yanzu bakinta a nauye yake. Idanuwanta ne kaɗai abin da suke aiki a jikinta, sai kuma numfashi. Tana kwance ga lala. Ta ɗaga kanta sama tana kallon jiragen sojoji guda biyu da suke shawagi a sama. Ƙararsa kaɗai ta isa ta kurmutar da mutum. Sun yi ƙasa kamar za su saki wuta, sai dai ba su saki wutar ba. Suka gangara can nesa da damar su, suka saki wutar a inda babu mutane. Bayan ya wuce, barayin suka fito daga gidajensu na bukka wanda ke nesa da inda aka ɗaure su Aminatu. Suna da 'ya'ya da mataye a cikin bukkokin, sai dai akwai tazara mai yawa a tsakaninsu. Suna isowa inda suke, mutumin nan na jiya ya sake roƙonsa akan zai yi sallah. Sai suka hau shi da zagi. "Kawo shi nan," ɗayan ya faɗa. Sai sauran suka kwanto shi daga inda yake, suka nufi wata bishiya inda mutumin yake. Suka ɗaure jikin shi a jikin ice, suka sako kanshi ƙasa, ƙafafuwansa na sama yana ta lilo. Tun yana kuka yana roƙonsa su kwance shi, har ya gaji ya fara kalmar shahada. Majina ta fara fitowa ta hancinsa tana zazzagowa ƙasa tare da hawayensa. Ba su kwance shi ba sai da suka tabbatar da rai ya bar jikinsa. Sannan suka sauke shi ƙasa. Aminatu ta lamshe ido, wasu hawaye masu zafi suka fito mata. Ba ta ƙara buɗe idanun nata ba sai da ta sake jin ƙarar jirgin. Wannan karan da fatan mutuwa take kallon jirgin. Burinta ya sako wuta kowa ya ƙone har ita, domin tana da tabbacin babu wata rayuwar jin daɗi a tare da ita ko da ta rayu. Ta ina ma za ta rayu? Ta ya za ta fita daga nan? Idan ma ta fita, gurin wa za ta je? Da wa za ta zauna? Wa zai riƙe ta? A kashe mata kowa? Yayyu da iyaye? Idan za ta nemi ‘yan uwan uwa ko na uba, ta ina ma za ta fara neman su? Ina za ta gan su? Za ta fita a nan ɗin ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta maimaita a cikin ranta, domin bakinta ya mata nauyin da ba ta iya saka komai ta tauna, balle har ta furta wani abu. Wataƙila kalamanta sun ƙare, wataƙila kuma har da rayuwarta. Farin ciki kam ta tabbatar ya batta. Bayan sallar isha ta ɗan yunƙura ta tashi zaune, tana jin kamar ba za ta iya zaman ba, gashi kuma ta gaji da kwanciyar. Ta kai hannunta ta damƙi ƙasar gurin ta jinƙi a cikin hannunta da wani irin ƙarfin zuciya, sai dai na jiki kan babu shi ko kaɗan a kusa da ita. A galabaice ta ɗago tana kallon mutanen da suka doso wajensu da manyan fitilu suna haska su. Matasan 'yan bindigan ne suka kwance matan kusan su 20, maza takwas, a cikin mutanen da aka kwance har da Aminatu. To ku faɗa wa sauran dabar an yi diyya, kar sai mun kama hanya su buɗe mana wuta. Wanda ya magana fuskar naɗe take da rawani, babu ta inda zaka iya ganin sa balle ka shaida shi. Sauran 'yan bindiga wasu na sanye da rigar sojoji, wasu kuma wando, wasu ko duka biyun, sai dai dukansu suna ɗauke da manyan bindigogi. Ai dai hanyar da suka biyo za ku bi, kar ku kuskura ku sauya hanya. In ba haka ba ko za ku haɗu da wata dabar, kuma za mu aika musu. Ɗayansu ya faɗa, sannan aka fara dukansu da bulala aka kora su kamar wasu dabbobi. Ku wuce 'yan iska, ni na tsani kaɗa wallahi. Cewar ɗayan yana dukansu. Masu kuzarin cikinsu suka tashi suka fara tafiya, banda Aminatu da sauran da aka yi fyaɗe kamar ta. Ganin haka ya sa mutumin ya roƙi a ɗora su akan babur, a fitar da su, sauran da ke iya tafiya kuma a ƙafa sai su ƙaraso da kansu. Waɗanda aka kora a ƙasa suna tafi suna jin tsoro saboda ɗauki ba daɗin da ake a babbar daba. Dama can sun fi kowa ɗaukar zafi. Ƙaramar daba kuɗin fansansu ba tsada ne da shi ba, kuma ba su da taurin kai kamar babbar daba. Kasancewar ƙaramar daba matasa ne masu tasowa, wasu ma duk yara ne. Babbar daba kuma manya ne waɗanda suka daɗe a cikin harkar. Lallai al'amarin ƙasar nan babu ranar da zai gyaru. Au dama haka ake? Ko su Aminatu za su samu fita? Ko za su yi karo da daba ta gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.